Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda yake zuwa mai sauraro da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adam Suleiman Muhammad da za mu kasance a wannan lokaci tare da abokin aiki
Abdullahi Lawal Alhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. To Abdullahi, barka da wannan lokaci.
To Adamu, da fatan an yi sallah lafiya, ya siyasa?
Siyasa kai tsaye muna gama shige ta gadan-gadan. Ka san al'amura na siyasan yana ta daɗa kankama yayin da babban zaɓe na shekara ta 2023 ga mai yawan rai yake daɗa tunkaro mu.
To akan wannan nema 'yan siyasa a nan cikin garin Kano da sauran gurare suke ta kiraye-kiraye ga al'umma kan irin wanda ya kamata su zaɓa da kuma yadda ya kamata su zaɓe.
Bashir Hayatu Jantile yana ɗaya daga cikin waɗannan masu kiraye-kiraye wanda musamman ma 'yan ƙasa a yankin Arewa da lalle a wannan karan su yi amfani da tunaninsu.
Wanda yake kira a yi amfani da tunani da kuma basira idan lokacin zaɓen shugaban ƙasa ya zo.
Ƙungiyar Tony Blair ta ce daga watan Mai na 2015 zuwa watan Mai na wannan shekarar 2022 da mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake shugabanci a shekara 7 a gwamnatin APC, mutum 55,430 ne suka rasa ransu, kuma kashi 95.9 daga arewacin Najeriya suke. To a nan duk ɗan Najeriya, musamman ɗan arewa, sai ya nutsu. Idan Tinubu izo ko masu tallan Tinubu neman su ce ko zaɓe shi, to sai ku su tambaya, shin Tinubu mutum 55,430 sun rasa ransu a shekara 7 a ƙarƙashin jagorancin APC, wannan irin dabaru za ka yi mu gamsu da kai mu zaɓe ka na cewa za a daina kashe wannan mutanen? Haka idan Atiku ya zo, a ce mai girma Wazirin Adamawa Atiku, ga mutum 55,430 da aka kashe a shekara 7 ana mulki, kai wace dabaru kake da su da za ka gamsar da mu mu zaɓe ka na za a daina kashe mana mutane? A nan mutane su sani shine cewa idan ka zaɓe, Allah yana kalanka, kuma akwai ƙarshe shine kabari. Babu Buhari, babu Tinubu, babu Ganduje, babu Atiku, babu Sadiq Wali. A cikin wannan kabarin babu Kwankwaso, ba Abba Gida Gida, ba Musa Ilyasu, ba Bashir Jantali. Da kai sai Allah za ka yi wa 'ya'yanka hukunci da iyayenka da iyalinka da addininka da arewacin Najeriya.
Ibsa Bashir Hayatu Jantile, ɗaya daga cikin 'yan siyasa a nan jihar Kano.
A yayin da yake wannan batu sai muka jiyo basaraken ɗan kasuwan nan Alhaji Gambo Ɗan Fas.
Wanda ya shigo yake yin kira ga al'ummar ƙasa baki ɗaya da su tabbatar sun zaɓi gwaninsa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matakin shugabancin ƙasa.
Amma yake cewa dukkanin sauran 'yan hamayya ma nan ba da jimawa ba duk za su dawo tsarin Kwankwasiya.
Allah ya nuna hasken tafiyar Kwankwaso a Najeriya da jihar Kano, kuma Allah da siyalan shugaban ƙasar Najeriya, Abba gwamnan jihar Kano da sanatocinmu guda uku. Kira da zami daga jama'a ɓanta da kwarkwatar su tabbatar sun zaɓi jam'iyyar NNPP daga sama har ƙasa. Wannan fakan da suka yi, kar Allah ya ba su nasara.
Me zai hana wasu suna gani idan dai har kishin al'ummar ne a gaban ku, ku dafa waɗanda ake gani ludayinsu yake kan domin kai gaci?
Duk za ka ga abin da ya faru a watan ƙarshe ake ciki, wani za ka ga gaba ɗaya su sun tuwo gurin uba Kwankwaso insha Allah. Jam'iyyar NPP su kansu an can ma ƙabilun ƙasar nan gaba ɗaya a fere fere ta rabu. Wannan sun rabu. Kowa Kwankwaso Kwankwaso. Wato a cewa gaskiya ka ta ƙare wasu da ce ƙare ka ta ƙare. Saboda haka wannan abu da Allah ya bamu wannan baiwa, mu riƙe hannu biyu mu ƙare Allah godiya. Kano in Allah da ta riƙe Najeriya wannan karan insha Allah.
Amma wasu daga cikin hadiman Kwankwason wanda suka yi tafiya da shi a baya suna ƙalubalantar cewa ba su ga alamun samun nasara gurin Kwankwaso ba, sakamakon ana gani yaƙin shi shi kaɗai yake yin abinsa.
To da wani Allah ya riga ya riƙe hannunsa. Wanda ya riƙe hannayensu su Kwankwason da ya riƙe hannayensu suka mutunci suka ci amana ga sunan a cikin alagaita suke. To da haka wannan abu Allah ya dada abu, hasada ba ta kai ko ina, hasada ga mai rabo taki ne.
To daga jawabin na Alhaji Gambo Abdullahi Ɗanfas za mu ɗauki kalaman Comrade Yusuf Abubakar, shugaban ɗalibai na ƙasa magoya bayan ƙungiyar Bafarawa Support Organization for Atiku 2023.
Da yayin da yake sanar da dakatar da shugaban ɗalibai na reshen ƙungiyar a nan Kano.
Ƙungiya ta ba shi suspension, muna buƙatar al'umma su tabbatar da cewa ba shi ne akai ba. Insha Allah cikin kwanakin nan daga yanzu a kwana 2 za mu gabatar muku da wane ne shugaba na student mandate a ƙarƙashin wannan jagorancin ƙungiya.
To laifin me yayi shi da kuke magana cewar kun dakatar da shugaban ƙungiyar ɗaliban?
Akwai abin da muke kira Office Ali Glojo. Ba mu da lokacin da za mu tsaya muna expanding. Akwai abubuwa da ake investigations deeply akai, amma ya riga ya aikata offense inda wanda ba ma tunanin za mu sake ba shi wani second chance shigo, saboda yana nan yana can yana tsalle-tsalle kamar ma bai san aikin da yake yi ba kwata-kwata na office ɗinsa.
To yanzu wa yake riƙe da wannan ƙungiyar ta ɗalibai ƙarƙashin Bafarawa Support Organization?
Akwai escorts masu taya shi aiki a kungiyance, tabbatar an daidaita abubuwan da wanda za mu dan bashi kiyatika, ma'ana ya dan riƙe daga yanzu zuwa dan wani lokaci.
Comrade Abubakar Yusuf, shugaban ƙungiyar ɗalibai magoya bayan Alhaji Atiku Abubakar.
To a daidai lokacin da yake wannan batu sai muka jiyo ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP mai alamar littafi, wato Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa.
Jajantawa yake yi ga al'ummar Kano sakamakon waccan doka ta dakatar da tuƙin a daidaita sahu a wasu titunan da gwamnatin jihar Kano ta nemi ta sanya.
Wannan mataki na hana zirga-zirgar a daidaita sahu yana da amfani a ce kafin a ɗauki wannan mataki a kira waɗanda suke gudanar da sana'ar a daidaita sahu nan da sauran masu ruwa da tsaki, a tuntuɓe su ga abin da ake so za a yi, ya kamata a yi, su ba da haɗin kai, su ba da shawarar yadda ya kamata a yi. Mutum uku ke mulkin jihar Kano, a cikin waɗanda suke mulkin har da wanda ba a zaɓe su ba, kamar mai ɗakin mai girma gwamna. Idan aka wayi gari kawai aka ga wani policy ga abin da ta raya musu, kawai sai a ce haka za a yi. To mulki ya huce haka, musamman na jihar Kano. Ana buƙatar a zauna da limamai, a zauna da malamai, a zauna da ɗalibai, a zauna da masu sana'an nan, a zauna da masu sai da safaya, a zauna da masu sai da injin oil da ake juye, duk wata sakta da aka san cewa za ta iya amfanarwa ko ta cutu, ke juye, duk wata sakta da aka san cewa za ta iya amfanarwa ko ta cutu, kafin a yanke wani hukunci ya kamata a ce an yi wannan tuntuɓa.
Ba wai ga iya Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba, su kansu 'yan jam'iyyar NNPP suna ganin wannan doka ta adaidaita sahu kamar wani tsari ne na musgunawa al'umma a jihar Kano.
Kamar yadda muka ji Malam Nura Ɗanjani Hadeja yana fayyacewa.
Abin da ya faru a jihar Kano, kace za a hana a daidaita sahu su dinga bin wasu tituna da aka ware, an tauye musu haki ma da yake sun yi tunani cewa ga zaɓe ya kusa ƙasa da kwana 80 da wani abu, shi suka sai sun janye. Ina gargaɗin 'yan a daidaita sahu da su karkaɗe ƙuri'arsu, su jira na zazzaɓe, su zaɓi jama'iyyar NNPP wadda ita ce daidai da jama'iyyar NEPU.
Ba ka ji kuma gwamnatin ta zo ta janye wancan mataki?
Eh, wannan janyewa da ta yi ba komai ba ne ba, kamar 2019 ne sanda za a yi zaɓen nan, gwamnan jihar Kano ya janye muku haraji na sati 4, yake ba ku bakin mai da fetur, amma da ya ci zaɓe aka dawo sai aka dawo muku da harajin nan na tirsasa ku da kuma abubuwa da ba su kamata ba. Don haka muke kira ga jama'a ku karkaɗe ƙuri'a ku ranar zaɓe, ku zaɓi jam'iyyar NNPP.
To kaji Nura Ɗanjani Hadeja kenan na jam'iyyar NNPP.
Ka san har yanzu akan batun ita waccan doka da aka nemi a aiwatar da ita, mun karɓi bakuncin Usaini Hamza wanda yake zaman shugaban jam'iyyar APC a mazaɓar Ɗanbare.
Wanda kaga a matsayinsa na matukin a daidaita sahu shigowa yana miƙa godiya ga Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso da ma dukkan sauran waɗanda suka ba da gudunmawa wajen canye waccan doka.
Muna godiya da Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso domin jajircewar da ya yi dangane da wannan sabga tamu. Baya garin nan ma yana Abuja domin gudanar da wasu muhimman aiki. Sakamakon wannan sanarwa da ya ji gwamnati ta sanar ta bakin Baffa Babba Dan Agundi, ya yanke dukkan wasu uzurrurruka da suke tafe da shi a Abuja. Ya dawo don ya samu meye mafitar 'yan adaidaita sahu a wannan jiha tasa.
Kai da kanka a matsayinka na matukin adaidaita sahu, kai da ke nan wannan doka kamar kana kallon ta takura muku ko yaya?
Gaskiya akwai takura a ciki, amma gwamnati ce ta fi ƙarfin kowa. Sakamakon wannan jagora namu da ya shiga ya fita, aka san yadda za a yi aka daƙile wannan doka, aka ba kowa mara din ya fitsari, domin ba mu kaɗai ya taimaka ba, har al'ummar gari ma ya taimaka. Muna godiya.
Usaini Hamza ɗaya daga cikin 'yan siyasa kuma matuƙa babur ɗin a daidaita sahu mai ƙafa uku a nan jihar Kano.
To a daidai lokacin da muka yi bankwana da shi sai muka samu bakuncin Sunusi Kata Madobi.
Wanda ya shigo yana bayyana cewa har kullum jam'iyyar ta APC tana samun tagomashi take ƙara samu a jihar Kano.
Sai dai ya zo da shawarar cewa har yanzu fa tafiyar takarar ɗan gidan gwamnan Kano wato Abba Ganduje akwai lam'a tun da ba a shigo da irin su Adam A. Adam mai lakabin ɗan sarauta Rimin Gado.
Ƙaramar hukuma ta Madobi, Musa zai ci, Lamai zai ci, Tofa da Dawakin Tofa, Rimin Gado, ɗan gidan Abba Ganduje ya ci zaɓen nan. Amma akwai mutane suka bi Kwankwasiya suka kashe kuɗin su. Adam A. Adam nan ɗan sarauta, ya kamata kai Abba Ganduje ka kafa kwamiti ka janyo bawan Allah nan domin ya zo ya ba mu gudunmuwa Rimin Gado da Tofa da Dawakin Tofa domin mu ga ka ci zaɓen nan na bawan Allah nan. Akwai taimako a kai kaiwa Kwankwasiya kuɗi, amma yanzu an yi birzahi. To a ɗauko Adam A. Adam ɗin nan ɗan sarauniyan nan, in aka ɗauko shi Abba Ganduje za ka ci zaɓen ka lafiya lau a wannan ƙanin hukumomi naka guda uku.
Ba za ku iya kai bantanku ba ne ba sai kun je kuna rarame-rarame.
Ina kuma wata jam'iyya in an zo an ce za a taya ka gudunmuwa sai ka ce baka so. Ai mai kayan aiki, mai gudunmuwa, mai taimaka mutane, ya gina masallaci, ya gina bohol, ya taimako. To in ba a ɗauko irin wannan bayan Allah ba ya shigo ya taimaki Abba Ganduje, su kake so a ɗauko?
To Abdullahi, ka san yayin da shi Sunusi Kata yake ikirarin ayyo zabarin wasu 'yan siyasa domin su gudu tare su tsira tare, sai dai takwaransa Ara Getso ya shigo da kalami wanda yake neman ya sha bamban da nasa.
Ka san shi Ara Getso gani yake ai jam'iyyar su ta APC ma ta gama cin zaɓe, babu wani dogon batu da ya rage sai dai kawai jiran lokaci.
Dan Kwankwasiya Lilu, ka sani cewa wallahi mai kan gwarin ma mun kada ka ko Gawuna shi ya ci zaɓen Allah da na gaya maka. Tinubu shi ya ci shugaban ƙasan insha Allah. Sanatocin nan, Sanata Barau, Abba Bichi, Kabir ga har yanzu bai sani ba. Eh Daura ma shi ya ci zaɓen shin Allah da wanda kan gwarin Allah da ƙarfe 12 mun kada ko wallahi ba kowa.
Ka tunanin cewa mutane talakawan gari suna ta korafin cewa jam'iyyar taku ta APC bata kyautata musu ba.
Ni na gaya maka ƙarfe 12 mun kada mai kan gwari. Wai ko ta je Lagos Tinubu wai yana neman kamfele. Da ka da gurin Tinubu nan ga a karɓe ka. Hawan jini ya kama ko na jagula mata, hawan jini ya kama ko na gaya maka. Mun gaya Babba Bichi, ka sani cewa aikin da kai mana ba abin da kai mana a gwarzon nan. Mun gaya maka Barau ya fi ƙarfin ka. Ƙarfe 12 mun kada kai abincin bakar kowa. Abba Bichi ma ya gama cin daɓe. Dan jiran Ganduje Abba Bichi ya gama cin daɓe na gaya maka. Wani bi na gaya maka a taimaki Hajiya Lami Bawa, a taimaki Ruwa Baba, oh mataimakin gwamna Ruwa Baba. Tinubu ya bashi mukamin Allah da.
Ibrahim Ara Getso ɗan siyasa daga yankin Kano ta Arewa a cikin gidan jam'iyyar APC.
Da wannan kuma Adamu mu leƙa ofishin kwamishinan ma'aikatar ayyuka ta musamman Honorable Kabir Muhammad Tarauni.
Yayin da yake karɓar bakuncin gamayyar ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman ƙarƙashin shugabancin Injiniya Musa Muhammad Shaga.
Wanda muka jiyo shi yana bayanin makasudin wannan ziyara.
Mai girma kwamishina, shirin da mai girma gwamna da gwamnatin Kano ta gabatar harka ba da tallafi akan noma a ƙarƙashin Malam Hassan Ibrahim wanda ake kira a Fields da Turanci. Wannan tsari yana ƙarƙashin mai girma mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, wanda wannan tsari ya shafi al'umma ta kuma mutanenmu suna nan suna amfana kuma sun samu dogaro da kansu. Wannan gwamnati, mai girma kwamishina, ta kula da rayuwar mutanenmu ƙwarai da aniya, domin mai girma gwamna ya mana abin da ba wata gwamnati da taɓa mana a lokacin farkon zangon mulkinsa, wanda shine ya ba da tallafi na dogaro da kai na masu buƙata ta musamman zalla na mutum 1,660. Domin wannan tallafi shine abin da aka yi wanda ya taɓa kowanne mutanen.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin na Injiniya Musa Muhammad Shaga, sai wanda suka kai wa ziyarar kwamishinan ayyuka na musamman Honorable Kabiru Muhammad Tarauni yake bayyana farin cikinsa ga wannan ziyara, har ma kuma bai gushe ba yana cewa.
Ba za a yi doka ba sai an kai majalisa. Shugaban majalisa Honorable Hamis Ibrahim Cidari, ina maka fatan alheri da kai da sauran yan uwanka yan majalisa ku 40. Hakika kun kyauta da kai wannan doka, kuma gwamna ya sa mata hannu. Masu lura ta musamman ga an muku gata. Kuma sannan wannan hukuma, mai girma shugaban mu ya faɗa ya ce za a yi mata shugaba daga cikin ku. Za a ɗauko mai larura a cikin wannan sinfi guda shida a ga waye dace a sashi ya zama shugabanta. Sannan a ɗebo kuma wakilci daga kuma masarautunmu guda biyar masu albarka a saka su ciki. Saboda haka wannan hukuma na so ta barko da ita. Sannan kuma ga wani tagomashi da mai girma gwamna ya mana a wannan hukuma, ya ɗauki Aliko Dangote Skill Acquisition, inda ake koyar da cibiyar da sana'o'i, ɗauka sun kutukum ya ba wannan hukuma ta masu ta musamman. A je a koya musu sana'a. Mai girma jagora Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da kuma jari.
Honorable Kabir Muhammad Tarauni kenan, kwamishinan ma'aikatar ayyuka ta musamman a nan jihar Kano. Idan muka yi dawayya kuma cikin jam'iyyar NNPP, za mu ɗauki kalaman Muhammad Isiyaku Beti.
Wanda yake haskawa mutanen ƙaramar hukumarsa ta Nasarawa cewa babu wanda ya fi dacewa su zaɓa a matakin ɗan majalisar tarayya da ya huce.
Honorable Ahmad Muhammad Kaka na jam'iyyar PRP.
Lokaci ne wanda ya kamata mu gaya mutane su saɓi cancanta. Zo kuma hukumar Nasarawa muna tare da ɗan takararmu zuma farar saƙa Honorable Amin Muhammad Sale Kaka a jam'iyyar PRP ya fi kowa cancanta a ƙaramin hukumar Nasarawa. Ku rabu da mai bohula, ku rabu da mutanen da suke yaran wasu ne, ko da sun hau ma ba za a more su ba, ba san mutuncin mutane ba.
Amma kai da kake wato ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya, me ya kai ka tallan wani? Ina na kuɗin takarar da Nasarawa?
Wannan lokaci ne yazo wanda ya kamata mu 'yan gwagwarmaya ne mu gaya mutane gaskiya. Mu a ƙaramin hukumar Nasarawa dole ne a yi kos uku. Zan yi Kwankwaso, zan yi Abba, zan yi Sanata Rufa'i Hanga, zan yi Baffa Tarfon, zan yi Kawu Sumaila, amma in an zo ƙaramar hukumar Nasarawa zan yi MB Aliyu, sannan kuma Honorable Amin Muhammad Sale Kaka ya fi kowa cancanta a ƙaramar hukumar Nasarawa. Ina kira da mutanen ƙaramar hukumar Nasarawa ku sa shi a gaba, in Allah ya da zai fidda jaki daga duma.
Muhammad Isiyaku Beti daga jam'iyyar NNPP a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa.
A yayin da yake da shi Muhammad Isyaku Beti yake wannan bayani, shi kuma Lawan Na'ama Gyaranya shigowa ya yi da bawa 'yan jam'iyyar APC musamman na yankin Kano ta Kudu wani umarnin cewa in lokacin zaɓe ya yi
da su tabbatar da cewa sun zaɓi Honorable Abdulrahman Suleiman Kawu a matsayin wakilinsu a Majalisar Dattawan Ƙasa cikin jam'iyyar NNPP.
Saboda duk tafiyar da kake da Kabiru Gaya, wallahi ƙuri'ar Gawuna kake ragiya mai girma gwamna. Dan Allah kai ka sake zuwa Kano ta Kudu.
Shi gwamnan ya ce maka eh ya amsa koken naku ba zai ƙara zuwa ba.
A ai ya ce ma ba zai ƙara zuwa Kano ta Kudu ba dama A ce a duk sanda muka yi koke zai ansa.
ce ya faɗa.
Mun kuma yi koke mai girma gwamna ya ansa, ya ce ba zai ƙara zuwa Kano ta Kudu ba.
Shine nace yaushe ya faɗa.
Tafiyar da yake da Kabiru Gaya, Gawuna ike ragewa mutane. Saboda haka ni a matsayina na ɗan APC na ba da umarni duk ɗan APC na Kano ta Kudu ya zaɓi Kawu Sumaila.
Amma dai wannan fa cin amanar jam'iyya ne.
Ai an ba mu dama a Kiru da Bebeji muka da Abdulmumin Jibrin Kofa. Saboda haka wannan ma sai da umarni na duk ɗan APC na Kano ta Kudu ko ya zaɓi Kawu Sumaila a matsayin mu na 'yan APC.
To Adamu, kaji Lawan Na'ama Gyaran ya kenan ɗan jam'iyyar APC da suke da shirin zaɓar wata jam'iyyar.
To daga yankin Kano ta Kuɗin mu dawo tsakiyar cikin ƙwaryar birnin jihar Kano, yankin ƙaramar hukumar Tarauni, inda za mu ɗauki kalaman Bilkisu Muhammad Hotoro.
Wadda muka jiyo ta tana bayyana irin farin cikin da suka shiga a lokacin da suke karɓar kyautar magunguna da kuma duba lafiyarsu da ake yi.
Daga ɗan takarar kujerar jam'iyyar NNPP a majalisar tarayyar ƙaramar hukumar Tarauni, Honorable Muktar Umar.
Ana taron ba da magunguna ne marasa lafiya da wani ɗan siyasa ya yi ƙoƙarin taimakawa marasa lafiya. Marasa lafiya kyauta ake ba su. Sai ka je ka bi layi, sannan ka je an auna ka, ka ga likita, sannan a yi maka BP, sannan kuma ka je a rubuta maka magunguna, sannan ka je a baka. Dama sun saba taimakawa irin haka, yanzu kuma ma suke kuma yi. Ina masa fatan alheri, ya sa koda ya hau ma ya yi ƙoƙari ya yi wanda ya fi wannan. To Allah ya bata sa'a.
Hajiya Bilkisu Muhammad kenan daga mazaɓar Hotoro a ƙaramar hukumar Tarauni.
Idan muka dawo ɓangaren 'yan kasuwa, mun karɓi bakuncin Abubakar Abdullahi Kanabaro, wanda yake zaman ɗaya daga cikin hadiman Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau.
Wanda yake cewa a madadin dukkanin 'yan kasuwa to lallai ne su fito su rungumi tafiyar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa domin shine mafita a jihar Kano.
Dan shi ya alkawari zai dora a irin tsarin da mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya tafi da gwamnatinsa wajen taimakon 'yan fansho, wato ma'aikata a kula da su. Sannan shi ne ya ba wa lokal gamman kuɗaɗen su dan a rage fatala da talauci. Shi isa Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi ne daidai da halin da muka samu kanmu a ciki na taɓarɓarewa al'amura daga gwamnatin jam'iyyar APC.
Amma mecece hujja cewar shi ɗan takarar jam'iyya mai tsintsiya ɗin ya taka waccan rawa da kake faɗa a baya?
Kowa ya san cewa shine ma limamin taɓare a 2011. Hujja ita ce wace jam'iyya yi wani ɗan takara imara baya. Duk wanda suka yi bisi Malam Salu Muhammad Zagir taka ba, saboda sannan bai san zai yi takarar gwamna ba. Malam Shekarau ba shi da alaka ko ta kusa ko ta nesa da jam'iyyar tsintsiya. Asalan ma Atiku muke yi a sama. Malam Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shi zamu zaɓa a matakin gwamna a jihar Kano in Allah yarda.
Abubakar Abdullahi Kanabaro daga cikin gidan jam'iyyar PDP a nan jihar Kano.
To Adamu, idan muka dawo cikin gidan jam'iyyar APC kuma sai mu ɗauki kalaman SA Umar Mai Rais.
Wanda ya shigo yana yaban Alhaji Abdulkadir Ɗankoli, wanda yake mazauni ne ɗan kwangila a nan jihar Kano.
A kan irin yadda yake tallafawa tafiyar Gawuna Garo ba?
A madadin Alhaji Abdulkadir Gamba Ɗan Koli, al'ummar jihar Kano su ne a gabansa da Dr. Nasiru Isu Gawuna wanda ake taraban awakai. Muke tabbatarwa da al'ummar jihar Kano cewar wannan Alhaji Gamba masoyin Dr. Nasiru Isu Gawuna da suke Taraba mata awakai bulbul, mutumin nan ya kawo saboda ƙaunar gwamnati. To wannan mutane su muka yadda su ne masu ƙaunar Dr. Nasiru Isu Gawuna, sun yadda al'ummar Kano suke burin su zo su zaɓi Dr. Nasiru Isu Gawuna. Kuma magana ce ta dukkan wanda yake da slip ɗinsa na awakai, to lalle ya karkaɗe shi. Alhaji Gambo Ɗan Koli ya ce matsoyin iraraye daga nan har bayan zaɓe an dinga rabawa mata da matasa awakai don dogaro da kai a jihar. Kuma duk masu tunanin za su yi mana bita da kulli, nan da sati ma ƙungiya ta bu mu yadda da yan coge ba, za mu zo mu buga fadan dama a filin sukuwa ga Baba Ganduje da Dr. Nasiru Isuhu Gawuna da Murtala Sule Galadiman Garo.
To da fitar kalaman na SA Umar Mai Rice, za mu ɗauki kalaman takwaransa Musa Ɗan Zaria wanda ya shigo da miƙa godiya ga shugaban ƙaramar hukumar Birni,
Honorable Faiza Alfindiki ba kan yadda yake ƙoƙarin tallata jam'iyyar APC a kowane lokaci.
Municipal ta zama zakakurin shugaban karamar hukuma. Kira ga sauran shugabannin ƙananan hukumomi a yi koyi da irin waɗannan, ya zama bana da fastoci na jam'iyyar APC ta zaga lungu da sako ko ina ɗauka wannan kaɗai. In ka je municipal, shi yasa motsin Kwankwasiya ma baka ji kayan gwari, baka jin wata jam'iyya, domin duk inda ka gani za ka ga alama ce ta APC ta ɗau harami a karamar hukumar municipal.
Duk kokawar da suke yi, kada fa su ce kai musu kutse a yankin su.
Ai ba cewa ne yayi aiki ko bai aiki ba, jam'iyya ta aka tallata a matsayin dan siyasa, kuma dan jam'iyyar, kuma jam'iyya, kuma sana'a ta ce wannan jam'iyyar. Ita na zo ne magana zancen aiki ko ba wani abu ba, wani abu ne daban. Kuma shi Fa'izu gajajjacce ne, zakakuri ne, kuma ga mu'amala. A wannan gaba ma an yaba masa, mutumin da ni a mazauna na Musa Dan Zaria ba a karamar hukumar nake ba, duba da yanayin da mu'amala da tuntan da yake nake mutunta shi. Matsala ta taso ta mutane wanda fafur sun rasa yaya za su yi, amma abin burgewa a lokacin da ya ga waya ta yana daga ya kuma nace masa ga matsala, wallahi nan take ce mutanen za a yi musu.
Da kalaman na Musa Ɗan Zaria za mu leƙa cikin gidan jam'iyyar PDP,
inda za mu ɗauki kalaman Ya'u Tatta daga Dawakin Dakata, wanda ya shigo da ƙoƙon bara yana roƙon al'ummar ƙaramar hukumarsa da cewa idan lokacin zaɓe ya yi,
su zaɓi Honorable Rabi'u Sale Wangal na jam'iyyar PDP a matsayin ɗan majalisar jiha, domin shine zai kai su ga tudun mun tsira.
Ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa su ba mu gudunmawar ƙuri'unsu ga ɗan takararmu na majalisar jiha a jam'iyyar PDP mai alamar lema, Honorable Rabi'u Sale Wangal. Insha Allahu ba za a ji kunya ba. Sannan kuma ina jan hankali ga masu ƙoƙarin su yaƙe mu da lokacinsu ko da kuɗinsu akan wannan takara. Wannan takara daga Allah take. Sannan mu duk abin da wani zai kalla ɗan takara in ya zama mu zai wa mu za mu ci gajiyarsa, to wannan abin ma ya daina wannan tunanin. Mu tsakaninmu da ɗan takara soyayya ce ta tsakani da Allah, ba burin mu ya ci ya zama wani abu ya mana ba, burin mu ya amfanar da al'umma.
Amma baka ji ana ganin kamar jam'iyyar taku ta PDP tana cikin rudani?
Duk mu ba ma kallon wannan rudani, sakamakon yanzu lokaci ne na mutum za a yi, ba jam'iyyar da ba mu da ƙuri'u.
Ya'u Tatta Dawakin Dakata kenan na jam'iyyar PDP a nan jihar Kano.
To kafin mu sallama Abdullahi, za mu amfani da wannan dama ƙaramin kwamitin tuntuɓa na yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo na yankin masarautar Gaya ya amince da sunan shugabanni da za su jagoranci wannan kwamitin ƙarƙashin jagorancin
Honorable Safiyanu Muhammad Gafasa wanda ke matsayin shugaba, sai kuma Honorable Muhammad Sani Awwalu Garko wanda ke mataimakin shugaba. Honorable Haladu B. Ishaq shine zai zama sakatare, sannan Honorable Salisu Sa'adu Lili a matsayin mataimakin sakatare, sai kuma Honorable Samir Abdullahi Mai Katako a matsayin makogaran kwamiti.
Sai 'yan kwamitin amintattu da za su zama da suka haɗar da Alhaji Bako Laraba da sai Honorable Sa'idu Garba Zugaci da Honorable Idris Fanda sai Alhaji Iliyasu Gamoji.
To sai dai har yanzu Adamu za mu yi amfani da wannan dama domin taya injiniya ɗan Jummai electrician murnar ɗaurin auren 'yarsa.
Wato Amina Ahmad Sale tare da angonta Ɗahiru Amiru Muktar.
Wanda insha Allahu za a ɗaura auren a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a unguwar Sharaɗa, kwanar kasuwa bakin Diga, da fatan Allah ya sa albarka ya kuma ba da zaman lafiya.
Amin. Wanda kuma Abdullahi ina ga da wannan zambaka kai sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A madadin Nasir Salisu Zango wanda ke matsayin jagoran shirin, sai 'yan uwa abokan aiki musamman shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin, da Salisu Baffayo da Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da Zulaihat Yusuf Aji, sai Umma Suleiman Sagagi da ke sada mu da ku, ni Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.